Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku sai ya har labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Za mu rankaya wato ƙasar Iran da kuma Pakistan, a inda waɗannan ƙasashe dai suka gwabza yaƙi a tsakaninsu. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Pakistan ta kai hari kan maɓoyar 'yan ta'adda a Iran. Har ila yau kuma Iran ta kai hari cikin Pakistan. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Iran ta kai hari cikin Pakistan. Iran ta bayyana cewa ta kai hare-haren kan sansanonin 'yan bindiga a yammacin ƙasar wato Pakistan. Wannan ne karo na uku da ƙasar ke kai hari kan wata ƙasa a cikin mako ɗaya, inda a baya ta kai hari a Iraki da kuma Siriya. Kafar yaɗa labaru ta gwamnatin Iran ta ce hare-haren sun faɗa kan sansanoni biyu a wato Balochistan waɗanda ake alakantawa da ƙungiyar 'yan bindiga ta Jaish al-Adl. Jami'ai a Pakistan sun ce hare-haren sun kashe yara biyu tare da raunata wato mutum uku. Pakistan ta ce hare-haren ta sama abu ne da ya saɓa wa doka, kuma ta yi gargaɗin cewa hakan zai iya janyo martani mai tsanani. Wannan lamari na zuwa ne a lokacin da zaman ɗarɗar a Gabas ta Tsakiya ke ƙara ƙaruwa bayan da aka kwashe sama da kwanaki 100 Isra'ila na ruwan wuta kan Gaza bayan harin Hamas da hare-haren da Amurka da Burtaniya suka kai a Yemen, inda mayaƙan Houthi masu goyon bayan wato Iran suka riƙa kaiwa jiragen ruwa hari a tekun Maliya. Harin da ƙasar Iran ta kai wato ya faɗa ne kan wani ƙauye da ke kan lardin wato Balochistan, wanda ke a kan iyaka ta ɓangaren iyakar ƙasar da ke kudu maso yammaci. Iran ta ce ta kai harin ne kan mayaƙan wato ƙungiyar Jaish al-Adl ta 'yan ƙabilar wato Baloch mabiya Sunni, waɗanda suka riƙa kai hare-hare a kan dakarun Iran da na Pakistan. Har ila yau kuma Pakistan ta kai hari wato kan maɓoyan 'yan ta'adda a Iran. Sojin saman Pakistan sun ƙaddamar da hare-haren ramuwar gayya wato akan maɓoyar masu tayar da ƙayar baya na ƙasar da suka kafa wato sansani a Iran. A cewar ma'aikatar harkokin wajen Pakistan, ƙaddamar da farmakin da suka kai ya biyo bayan harin Iran da ya yi sanadiyar mutuwar wato wasu ƙananan yara biyu a yammacin lardin Balochistan. Kafar yaɗa labaran Iran ta rawaito cewa ta ji ƙarar wato fashe-fashen bama-bamai a yankin birnin Saravan da ke kan iyakar Iran da Pakistan. Kamar yadda kamfanin dillancin labaran Iran wato IRNA ya ambato mataimakin gwamnan lardin wato Balochistan, Ali Reza wato Marhamati, ke cewa suna ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin. To da yake baya ba ta da kaɗan, kafar yaɗa labaran Iran ta ce harin na Pakistan ya kashe aƙalla mata uku da yara huɗu a yankin kudu maso yammacin wato Iran. Hakan ya sa kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai ya har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan kan farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.